Masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. A daidai wannan lokaci muna tare da Malam Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, kuma kamar yadda kuka aiko da tambaya na sanin kowa ne shi, muna tare da shi a daidai wannan lokaci. Algafta malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za mu so mu san sunan malam.
Sunana Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, kamar yadda sunan ya fi bayyana ko ya fi shara akan haka.
To malam, ya taƙaice tarihinka?
To, alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi wa sallim. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da ke tare da mu a wannan lokaci, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, kamar yadda na ambata tun farko, sunana Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun. Asalin tarihin garin haihuwata shine akwai wani gari da ake ce Matsibiri a cikin Giwa Local Government a nan garin Shika. Akwai wata ma'aikata da ake kira Nafri, wanda in ka fito daga ɓangaren Funtuwa, to hanyar Tsibiri tana nan tana daura da Nafri a hannun damanka. In kuma daga Zaria mutum ya fita ya je Nafri, daga hannun hagun shi akwai wani kwalta wanda za a bi, bai fi kilomita 2 ba tsanani ko 3 zuwa cikin garin Tsibiri. To nan garin Tsibiri shine mahaifata, kuma mahaifar mahaifina ana mai laƙabi da Alhaji Samba na Guga. Wannan shine. Na biyu, shi Alhaji Samba na Guga magini ne, kuma gini tun ana ginin ƙasa har aka zo lokacin da ana gini na blocks. To tun a wancan lokacin shi sarkin magina ne na wannan yankin gaba ɗaya. Kuma ana ɗaukar shi yana tafiya aikin gini a gurare daban-daban. Wa'inda suka san shi za su iya ɗaukar shi Katsina ko Kano ko Gusau ko Sokoto ko wani yanki mai kama da wannan domin ya je masu ginin gida. Alhamdulillahi, ta wannan dalili ne ma Allah ya nufa lokacin da ya je irin wannan aiki a garin Funtuwa, Allah ya haɗa shi da mahaifiyata suka yi aure. Sannan mu 14 ne wajen mahaifinmu, bakwai maza, bakwai mata. Kuma wa'innan ‘yan uwa nawa guda 14, biyu sun rasu sun koma zuwa ga Allah. Akwai Alhaji Muhammad Lawal Sambo ya rasu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Akwai kuma mace wadda ita ma ta zo wajen haihuwa, Allah ya anshi ranta, muna roƙon Allah ya ji kansu ya gafarta masu. To kamar yadda na ambata cewa mahaifina mutumin garin Tsibiri ne, kuma wannan gari na Tsibiri Shine asalin tushen iyaye na ɓangaren mai martaba Sarkin Zazzau, marigayi Dr. Shehu Idris. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Wajen abin da ya shafi ‘yan uwantaka ma ko zumunci, muna da ainihin dangantaka da shi wajen kakanni. Ni kuma kamar yadda na ambata, iyayena mata daga jihar Katsina suke, kuma akwai wata ɗabi'a ko al'ada da ake yi a da, idan aka haifi yaro ya girma ko ya ɗan tasa kaɗan, in ya isa yaye, sai a kai shi wajen dangin uwa su yaye shi. To ni na girma ne a wajen kakata, mahaifiyar mahaifiyata kenan, a garin Funtuwa tun daga lokacin yaye har zuwa lokacin samartaka. Saboda haka mutanen garin Funtuwa a unguwar da na taso nan, wata unguwa da ake kira Ɗorawar Andi Funtuwa, ko kuma in ce Zaria Road, to a can na girma. Wa'inda ma ba su sani ba, in ba irin wannan dalili na tarihi ya bayyana ba, ba su da masaniyar ina da wata alaƙa da garin Zaria ko garin Tsibiri ko Shika ko Giwa Local Government. To a can Funtuwa, kamar yadda na ambata, a nan na taso, a nan ne makarantar allo a nan Zaria Road, gidan wani malami da ake kira Malam Muhammadu Rabi'u. Kuma akwai ɗaya daga cikin almajiransa ana ce mashi Malam Hamza. Dukansu sun koma zuwa ga Allah, Allah ya ji kansu ya gafarta masu. Shi Malam Hamza bayan karatun allo kuma yana karantar da mu littattafai na fiƙihu, ƙawa'idi da sauran littattafai. Bayan haka akwai karatun allo da muke zuwa a gidan wani fitaccen malami na Funtuwa, ana ce mai Malam Chado Banifi. Akwai matar shi ana ce mata Malama Ya Shehu, ita ce ma take karantar da mu a karatun allo. Shi Malam Chado ɗin ba kasafai ma yakan shigo ya karantar da mu da kansa ba. Bayan haka kuma, duk da haka, a wannan lokacin akwai makarantar Islamiyya wadda wani babban malami ana ce mai Malam Sada. Makarantar Islamiyyar tana riƙe a hannunsa, shi ya assasa ta a nan tsohuwar kasuwar Funtuwa. Nan ma mun yi karatun Islamiyya a wannan makaranta, wanda yanzu haka makarantar tana nan har zuwa yanzu. Mafi rinjayen samarin garin Funtuwa a wannan makarantar suka yi Islamiyya. Hatta a mai girma Sarkin Maska na yanzu wanda yake sarautar Funtuwa, mun yi karatun allo da shi a gidan wancan malami da ake kira Malam Chado Banife, a gaban matar shi Malama Ya Shehu. To a daidai lokacin da nake zaune a Funtuwa, kamar yadda na ambaci wa'innan gurare da muke karatu, wannan makaranta ta Malam Rabi'u muna yi ne da daddare a bayan sallar isha'i, kamar yadda aka san irin karatun da ake yi na hura wuta. Ita kuma waccan makaranta a gidan Malam Chado muna yi ne bayan ƙarfe 4 zuwa 6. Ita kuma waccan Islamiyya muna tafiya ne da safe bayan ƙarfe 8 zuwa 12. Haka muke karatu a wannan lokacin. To a lokacin akwai wan mahaifiyata ana ce mai Alhaji Sha'aibu na Malam Yaro, haka ake mai laƙabi. Akwai mahaifin shi ana ce mashi Muhammad Mila. To shi Alhaji Shu'aibu ɗin Wan mahaifiyata ɗin a hannun shi na girma, kuma yana da shago da ake sai da provision. Lokacin muna ƙanana, akwai babbar 'yarshi ana ce mata Hajiya Salamatu. To ni da ita mu muke tsare da wannan shago da ake sai da kayan provision a wannan lokacin. Saboda haka ni a wannan lokaci ba a sa ni makarantar boko officially ba. To amma akwai abokaina wanda muke maƙwabtaka daga inda nike da shagon nan na provision, akwai wata makarantar boko primary school da ake kira Gudindi Primary School Funtuwa, wanda mafi rinjayen manyan mutanen da suka yi karatu a Funtuwa a nan gurin suka yi karatu. Idan an taho an yi break, to akwai sa'o'i na wa'inda gurina suke zuwa a ci abinci in an yi break. Sai su zauna, wasu daga cikinsu sai su riƙa koya mun karatu da rubutu na boko a wannan lokacin, tunda ni ban je makaranta ba. Da daddare kuma akwai wani malamin makarantar secondary school, ban manta sunan shi ba, ana ce mai Malam Audu. To yakan zo wajen Alhaji Sha'ibu na Malam Yaro, shi wan mahaifiyata. To idan ya zo yakan anshi bashi a wajen shi a rubuta zuwa ƙarshen wata ya biya. To idan ya zo, ɗan delay ɗin da za a samu kafin a bashi kuɗin, to sai ya zaunar da ni yana koya mun karatu da rubutu, yana koya mun karatu da rubutu. Kafin ɗan ƙanƙanin lokaci Allah ya nufa na iya karatu, na iya rubutu na boko, zan karanta duk littattafan nan gwargwadon hali na Hausa, kuma turancin da bai fi ƙarfin mai matsayi irin nawa ba a lokacin zan iya yi gwargwadon iko. Wannan ya sa labari na ya kai kunnen sarkin malamai na wannan lokaci wanda yake riƙe da education office na Funtuwa, ana ce mai Alhaji Garba Kaita, sarkin malamai, wanda fitacce ne a jihar Katsina ko a arewacin Najeriya, domin har akwai ɗaya daga cikin mawaƙan Hausa, Shata, ya yi mai waƙa. To da labari na ya kai kunnen shi ana faɗi mashi haziƙanci na, sai ya aika aka kirawo ni. Ya sa ni ne karatu ne rubutu a ofis ɗinsa, ya gani, ya mun tambayoyi, na ba shi amsoshi, abin ya ba shi sha'awa, sai ya ba ni izini a matsayin shi na Chief Education Officer na Funtuwa. Da aka zo za a yi jarrabawar primary school na masu fita, sai ya sa ni a ciki aka yi jarrabawar primary school tare da ni, kuma a lokacin alhamdulillahi na samu rabo mai tsoka.
Duk da baka shiga aji ba.
Duk da ban shiga aji ba. Saboda haka ma kaga tun da ba zaman aji na yi ba kai tsaye, ba zan iya tantance wasu ba in ce wane da wane da wane classmate na wani a primary school. To da aka yi wannan, sai aka yi min wani abu mai kama da gata, wanda daga baya ne ni nike ganin ba gatanci aka yi mun ba. Sai ya ɗauko ni, yana board member na Gaskiya Corporation Zaria, NNPC, inda ake buga littattafai kuma ake sayarwa. Sai ya sama mun aiki a gurin, aka kawo ni a gurin a matsayin ma'aikaci. Sai na ci sa'a, sai aka bani mataimakin storekeeper a wannan lokacin. To sai ya zamanto idan na zo da safe na shiga cikin ainihin labirare ko store ɗin da ake sai da littattafai, domin mutum ya zo zai sai littattafai daban-daban, to ni ne zan je in bi ga littattafai. Tana iya yiwa a ce nan Jiki Magayi ne, nan Magana Jari ce, nan Jatau na Kyallu, nan kaza. To kowane guri dai an sa, kuma an sa kati. Saboda haka ni zan je ebo adadin copies da ake so. In na ebo copies ɗin, kuma in duba farashin da ake sai da littafin, sai in ɗauko in shiryo in fito da shi. To zamana a cikin wannan guri Sai bani wata irin dama. Wasu lokuta ma in an wuni ba cinikin littattafai da yawa, to galiban ina ciki ina karatun littattafai. Saboda haka a lokacin duk wani littafi na Hausa wanda yake a lokacin da wahalar gaske a samu littafin da ban taɓa karanta shi ba, irin su Jatau na Kyallu kamar yadda na ambata, Jiki Magayi, Ruwan Bagaja, Matar Mutum Kabarinsa, su fassarar littafin Risala da ainihin abin nan A Koyi Addini a Sauƙaƙe, da dai littattafai daban-daban, Duniya Ina Za Ki Da Mu wanda Na'ibi Suleiman Wali ya rubuta, da ainihin fassarar Dare 1001. Duk a lokacin kawai in na shiga tun safe in na karanta wannan littafi, in na tsaya ban ƙarasa ba, to sai in aje, gobe in ci gaba. Saboda haka Magana Jari kuma na ɗaya, na biyu, na uku, duk zaka iske ba ɗayan da ban karanta ba a wannan lokacin. To wannan karatu da nike yi sai ya bani shauƙin son shiga makaranta. Saboda haka sai nema mahaifina Alhaji Sambo magana cewa ni dai gaskiya ina sha'awar a kai ni makaranta. To da na gaya masa sai ya taso da kanshi ya ɗauko ni, sai ya kawo ni wajen Alhaji Abdulkarim, marigayi Alhaji Abdulkarim ɗan Isan Zazzau kenan, wan a marigayi mai martaba Sarkin Zazzau Dr. Alhaji Shehu Idris, wan Alhaji Aƙilu, duk sun koma zuwa ga Allah, wan hakimin da ya hakimta a nan a Rigasa, duka shine babban wansu. Kuma a lokacin sai ya ɗauko ni da kanshi, shi mahaifina ya zo ya kawo ni wajensa. Kamar yadda ɗazu cikin farkon magana ta na ce daman akwai zumunci inda muka haɗu a wajen kakanni tsakanin gidansu da namu. Sai kawo ni hannun shi a matsayin gashi yana so a sani makaranta kamar yadda na nema. Mai girma ɗan Isan Zazzau Alhaji Abdulkarim, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, sai ya ɗauke ni da kanshi kashe gari sai ya tafi da ni nan education office fada.
Na'am.
A lokacin Malam Ibrahim BT, Allah ya ji kansa ya gafarta mai, lokacin daga nan har Katsina, tunda lokacin ba a raba jiha ba, duka tana hannun ɗan abin nan, tana hannun shi Malam Ibrahim BT ne.
Na'am.
Shi ke ɗaukar malamai da za a yi postin nasu a tsaye malaman makaranta, shi ke daga wajen shi ake ansar alƙalai waɗanda za a sa su su zama alƙalanci. Sai shi mai girma ɗan Isa ya ɗauke ni da kanshi. A lokacin keke yake hawa, ya hau keken shi ya goya ni akan keken shi ya kawo ni nan education office wajen ɗan Isa, abin nan wajen Malam Ibrahim BT. Ya ce ga ɗana na kawo maka shi, ya ce yana so ya shiga makaranta. To nan take shi Malam Ibrahim BT, bani mantawa, akwai littattafai akan teburin shi kamar haka, sai ya jarraba ni ya sa ni dan karanta wasu gurare. Na karanta, ya buɗo Alƙur'ani Suratul Jumu'a, bani mantawa, ya sa ni in karanta, na karanta ya ji. To shi ma Malam Ibrahim BT sai ya riƙo hannuna daga nan education office a ƙasa, ya zo da ni wata makaranta da ke mannanan jikin gidan mai martaba Sarkin Zazzau. A wancan lokacin ana ce mata Edelt, amma a rubuce sunan makarantar Provincial Arabic School shine sunanta.
Haka yake, na'am.
A daidai wannan lokaci kuma ba ni mantawa manyan malaman da ke riƙe da makarantar a lokacin akwai Malam Maccido Muhammad wanda ya zama garan Dikadi. Lokacin ya gama digiri ya zo yana NYSC aka kawo shi gurin, yana ɗaya daga cikin malaman da suka koyar da mu.
Akwai Sheikh Sani Yakubu, wansu Malam Ibrahim Alzakzaky, wanda a lokacin shi ma ya gama diploma, ya zo yana karantarwa a gurin, yana daga cikin waɗanda suka karantar da ni. Akwai dattijo wani Malam Muhammadu Sani, shi ma shi ne ma shugaban da yake riƙe da makarantar, su ma duk sun karantar da ni. To da na karatu kusan ina jin shekara ɗaya ne da ɗan wani abu, sai zamanto shekarar 76 ya yi. 76 aka buɗe UPE. To sai aka riƙa ɗaukar malamai kamar yadda na ambata daga wannan makaranta, ana yi posting ɗin malamai su tafi a matsayin malaman makaranta. To ni an ba da hutu, na je hutu Funtuwa. Ina dawowa aka gaya mun ana posting. Ashe an kawo posting ɗin takarda ta guda ɗaya a nan hannun ɗan Isan Zazzau. Kuma a ofis aka ce in je in anshi takardar da aka yi posting, sai na iske takardu biyu na posting kuma different garuruwa daban-daban. To sai na samu wani ina tambaye shi, do Allah ina ne gari kaza? Ya gaya mun garin da hanyar da garin take. Sai kuma na sake tambaya, to ina ne Rigacikun? Sai aka gaya mun Rigacikun tana hanyar Kaduna, guri kaza, guri kaza. To bisa taimakon Allah dai sai na zaɓi Rigacikun.
Allah sarki.
To wannan shine dalilin posting ɗina na Rigacikun a matsayin malamin makaranta. Da na zo a lokacin marigayi ɗan masanin Zazzau Alhaji Bello Sani yana kansula na education a nan Igabi Local Government, ko kuma a lokacin ba maganar Igabi Local Government, Zaria Local Government ne, amma dai shi ne kansula na wannan yankin kuma na education.
Lokacin ne,
Saboda haka duk malamin da aka yi posting a matsayin malamin makaranta, to sai ya fara zuwa gurin ɗan masani ya kai mai wannan takarda ya yi endorsing. To kuma a daidai lokacin a Ciroman Zazzau shi ne hakimi a nan Rigacikun.
Na'am.
To da zan taho bayan an bani wannan posting, sai shi mai girma ɗan Isan Zazzau, Allah ya gafarta mashi, sai ya bani wasiƙa zuwa ga Ciroman Zazzau. Ya gaisuwa da abubuwa. Bayan haka ga ɗana nan Yusuf Sambo, an turo shi ƙasarka a matsayin malamin makaranta, ina roƙo da ka anshe shi a matsayin ɗanka, kuma ka ba shi gurin zama, kuma ka ba shi gona da zai riƙa noma. Saboda haka a lokacin da na zo bayan na yi rifotin ga ɗan masani, kuma sai na tafi na kai wannan kwafin takarda gurin shi mai girma Ciroman Zazzau. To a lokacin da na kai mai wannan takarda, da ofishin hakimi ba nan hayin yake ba, yana wancan tsallaken. To a kusa da ofishin hakimi kuma akwai wani gida, akwai tsohon masallacin Rigacikun yana nan daga gabas, akwai gidan yana nan, shi kuma gidan yanzu an mai da shi wata makaranta gurin. To sai shi Ciroman Zazzau ya sa aka sauke ni a wannan gida, kuma ya umarci jakadiyarsa ko da wani lokaci ana aiko min abinci sau uku a yini, da safe da rana da yamma. Haka Ciroman Zazzau ya ci gaba da ɗawainiya da ni kusan tsawon shekara ɗaya da ma wani abu. Wata rana sai ya kirawo ni ya ce, to yanzu ka zama ɗan gari, saboda haka sai ka samu inda za ka zauna. Wannan dalili ya sa tun da daman akwai dattijo Alhaji Abubakar Mai Gishiri a wancan hayin, wanda yake akwai ɗanshi da aka ɗauke mu koyarwa rana ɗaya, ana ce mai Malam Goma, amma sunan shi Yusufu Garba, amma dai fitaccen sunansa Alhaji Goma ko Malam Goma na gidan Mai Gishiri, haka ake gaya mai.
To da aka gaya mun haka, sai na gaya mashi. To suna da wani ɗaki na zaure a gidan, sai suka bani izini na zo na fara sauka a nan. Har daga baya akwai wani gida da suke da shi, sai aka bani gidan, wato ɗaki haya a lokacin a matsayin ko ₦10 ne a lokacin ko nawa ne, ba zan iya gane, amma kuɗin ba su da yawa, tunda ai a lokacin ma abin da ake biyan mu kuɗin albashi a wata naira 66.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin fan 33 kenan na lokacin, naira 66 haka ake biyan mu. To wannan wajen abin da ya shafi wannan kenan, wajen abin da ya shafi wannan background din na abin da ya shafi asalin dalilin zuwa na nan. Kuma tunda Allah ya ƙaddara ya tsara nan ne mazaunata, sai ya zamanto ko da wani lokaci sunana ina alakanta shi da Rigacikun, ban alakanta shi da Tsibiri ba, ban alakanta shi da Funtuwa ba, sai na riƙa rubuta ma kaina suna Yusuf Sambo Rigacikun. To wannan sunan sai ya zama shine ya bi ni yanzu duk inda aka tafi, ɗan Rigacikun, haifaffen Rigacikun ma zai je wani gari ba a san ina ya fito ba, dole in ya ce Rigacikun ya fito sai an tambaye shi, ka san Malam Yusuf Sambo Rigacikun?
Ƙwarai da gaske.
To kaga na zama ni ne ɗan ƙasa kenan.
Ƙwarai da gaske.
To wannan kenan. To alhamdulillahi, sai wajen ɓangaren karatu. Kamar yadda na ambata a can baya, na yi karatun abin nan islamiyya, na yi karatun allo tun daga Funtuwa. Alhamdulillahi, da Allah ya nufa na dawo Zaria ina karatu, to da yake ina zaune nan gidan Ɗan Isan Zazzau, kuma su Alhaji Alu, su Alhaji Aƙilu da sauran ɗaiɗaikun 'yan uwa ko ƙannan shi marigayi Ɗan Isan Zazzau duk a nan gidan suke a Rimin Tsiwa. To akwai wani dattijan malami ana ce mai Malam Alu, bai da nisa da gidan Ɗan Isa ɗin, sai na sa littattafai a wajen shi ina karatu. Alhamdulillahi, na yi karatu a wajensa, nukan koma nan zauren gidan Ɗan Isa ɗin, nan nike nazarin karatun da na yi. Wani lokaci zan kai ƙarfe 2 na dare ina nazarin karatu ko ƙarfe 3 na dare. Haka na ci gaba da yi, kuma in gari ya waye ni ne zan fito in share wannan zauren gidan.
Na'am.
Kuma akwai tukwane guda uku na ruwa da ake tarawa saboda alwala da yin sallah a gurin. Ni nukan zo in cika su in share ƙofar gida. Kuma shi Ɗan Isa tun yana da keke har ya zama yana da mota, Alhaji Alu ma yana da mota, Alhaji Aƙilu yana da mota, Alhaji Ibrahim yana da mota. In gari ya waye motoci ne a gidan wajen guda huɗu, ni ne zan fito duka in wanke motocin nan kafin in shirya in karya in kama hanya in wuce makaranta. Haka Allah ya nufa na yi har zuwa dai lokacin da Allah ya nufa na dawo nan Rigacikun. To da na dawo nan ɗin ma ana posting ɗina nan, sai na nemi wani malami wanda zan riƙa karatu wajen shi. Sai aka haɗa ni da madakin Rigacikun, Malam Adamu, wanda na maimaita wasu littattafai a gaban shi, kuma na ci gaba da yin wasu baƙin littattafai wanda har Imamul Bukhari alhamdulillahi a gaban shi na sa littafin na yi karatu. Bayan wannan kuma sai ya zamanto lokacin ga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, akwai darussa da yake yi a gidansa bayan ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6 na yamma ko 5:30. Nikan je in halarci wannan karatun. Akwai almajirin shi Malam Yawale, Malam Zakariya Yawale, wanda shi kuma in aka yi sallah a zuhur Malam Yawale yakan zauna ya karantar da littattafai na fiƙihu har zuwa la'asar. Shi ma ya zamanto na sa littattafai a gaban shi ina karantawa. In muka tashi aka yi la'asar sai kuma mu dawo falon marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi mu ci gaba da yin karatun littattafai. Bayan an tashi sannan taso in zo na Rigacikun.
Sannan shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a lokacin yana karantar da mu Alƙur'ani ranar Juma'a, ranar Asabar kuma ya sa littattafai, ya sa tun daga Ahlari, Ashmawi, Iziya, Risala. Da aka gama kuma aka koma aka sa Muwaɗɗa Malik. Bayan an gama sannan aka sa Imamul Bukhari, aka ci gaba da karantawa. Duk a lokacin a kowace rana ina attending. To a daidai lokacin ina karantarwa a nan primary school a Rigacikun, sai wata 'yar hayaniya ta taso. Ranar Juma'a akwai wani dattijo ana ce mai Malam Hayatu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Shi Malam Hayatu muna ma koyarwa tare da shi a nan primary school babba, domin a lokacin ga U abin nan UBA, UPE da aka buɗe, wadda ita ce dalilin posting ɗina, kuma ga ita babbar primary school ta Rigacikun, sai aka bani aiki, ina da darussa a waccan kuma ina da darasi a nan. To shi Malam Hayatun muna tare da shi a nan, shi ma a lokacin da rana don muna zaune haka nan, to shi kan shi ma na sa littafi a wajen shi, ina karanta littattafan fikihu a wajen shi. To wata rana sai ya latti, ba a gaya mai da wuri cewar shi zai limanci ba, dan liman bayi da lafiya, liman iyal. To ba a ƙare sallar Juma'a ba a ranar sai uku saura kwata. To sai na miƙe ne nasiha, domin akwai wasu dattijan Rigacikun wanda tun 12 suke zuwa masallaci.
Suke zuwa,
Akwai shi ma daki da na ambata, akwai wani malami a unguwar makaranta ana ce mai Malam Barau, akwai Malam Buhari, shi ma da wuri yake zuwa, akwai wani dattijo Malam Abubakar Yalo, shi ma da wuri yake zuwa, akwai wani Malam Magaji daga nan wajen unguwar Liman, shi ma da wuri yake zuwa, akwai wani dattijo a unguwar Fada ana ce mai Galadima, shi ma da wuri yake zuwa, akwai ɗan Galadima, shi ma da wuri yake zuwa. Akwai dattijai daban-daban wanda tun 12 suna a masallaci. Sai na miƙe ne nasiha, na ce ga irin wa'innan dattijai wa'inda suke zuwa tun wannan lokaci, ba daidai ba ne a ce ba za a yi ƙare Juma'a ba sai uku saura kwata. To shine sai hayaniya ta taso, aka yi ta zage-zage da faɗa. Lokacin ma ba maganar Izala ake ba, don ba a raɗawa Izala suna ba, sai dai a ce ba wahabi.
na'am.
Lokacin mu da muke tare da Malam Abubakar Gumi ana ce mana wahabiyawa. Aka yi ta zage-zage, yaro ya zo gari yana bako ya ce zai ma manyan gari nasiha. To wannan abin da ya faru, sai a wannan lokacin sai manyan gari suka yi ittifaki cewa to tun da haka ne a tada ni daga nan garin, a yi posting ɗina wani ƙauye inda ma ba masallacin Juma'a, bari in je in tada rikici ko wani abu. Sai aka kai ni wani gari, aka yi posting ɗina, ana ce ma garin a Rubako. Nan in an bi hanyar Gadan Gayan aka kai wajen gama gira, daga lokacin daga nan ake ɗaukar hanya zuwa garin. Da aka kai ni garin, duk da haka dai tunda an yi posting ɗina ne don in tashi, sai in je kwanakin ayyuka, sai in yi a can, sai in dawo KN a nan, tunda na ya zama mun gurin zama, sannan in koma.
Kai a can.
Haka ne ta yi. To akwai Alhaji Aliyu Shika. Alhaji Aliyu wanda ina faɗin matsayinsa, wanda ya riƙe FCE Zaria.
Na'am.
To a lokacin shi kuma yana Chief Education Officer a nan Magajin Gari a Kaduna. Kuma wana wanda ɗazu na ambata na ce ya rasu, Alhaji Lawal Sambo, classmate nashi ne, tare suka taso. Kuma a can gida, tunda duk asalin tushenmu daga tsibiri ne, akwai dangantaka.
Duka.
Sai na je na gaya mashi lokacin shi ma Lawal Sambo ɗin yana nan Katsina Road, yana riƙe da wani gidan mai na Alhaji Kabiru. Sai na je na gaya masa damuwar, sai ya ce wannan ai mai sauƙi ne. Sai ya ɗauke ni ya kai ni gurin shi Alhaji Aliyu Shika, ya ce ga abin da ya samu ƙaninka, kaji kaji ne, mai cikakken bayanin abin da ya taso. Sai ce to bari ya posting ɗina, ina nake so a aje ni? Sai na ce to in son samu dai ne, ni na fi so a aje ni Unguwar Gwari, saboda ita Unguwar Gwari tana Kaduna Local Government, ba ta Zaria Local Government.
Eh, Kaduna. Mm.
Kuma kaga daga nan zuwa Unguwar Gwari, in na shiga mota bakin titi minti 5 na kai Unguwar Gwari.
Na'am. Mm.
Kuma in an tashi minti 5 ma na dawo. Sai na ce ai posting ɗina nan. Nan take akan tebur ya rubuta mun takardar appointment, an ɗauke ni aiki, aka yi posting ɗina nan unguwar Gwari. Don haka sai da na zo na reporting ne komai, sannan sai na zo na rubuta aji aiki a nan Igabi, Zaria Local Government. Sai na aje, sai na ci gaba da koyarwa a nan unguwar Gwari. Alhamdulillahi, irin wajen ina koyarwa a unguwar Gwari ban fi shekara 2 a gurin ba, sai Allah ya nufa na samu zuwa makaranta Katsina, wato na samu Arabic Teachers College Katsina, janibin abinan HIS, wato High Islamic Studies. To a can na je, alhamdulillahi, na yi shekara 4. Kuma a daidai wannan lokacin ne ma zan tai makaranta, a lokacin ne auren fari. Saboda haka sai ya zamanto na tafi Katsina, na yi shekara 4. In ban kuskuren fahimta ba, na gama wajen irin 82 ne ko 83. To bayan na gama kuma na sake neman izinin ci gaba da karatu. Kuma lokacin da zan tafi, ita Kaduna Local Government Education Office su suka ɗau nauyina na tafi in service. A daidai lokacin, alhamdulillahi, bayan na ƙare, sannan kuma na ci gaba da yin karatun diploma a sashin School of Legal Study, Polytechnic kenan, a can Katsina, wanda Allah ya nufa na yi na kammala. Kaga na yi shekara 4 nan, can kuma sashin School of Legal Study na yi shekara 3. Bayan na kammala na dawo ne ba daɗewa, sannan kuma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya sama mun wani course wanda ake yi ma limamai a Egypt. Sheikh Abubakar Gumi ya aiko nan a neme ni wajen so uku, ba iske ni ba. A ƙarshe bayan na dawo aka gaya mun, nan da nan na tafi, na je na samu malam, ya ce mun course ne na sama maka a Masar, za ka tafi? Na ce zan tafi a karama kallahu. Ya tambaye ni ko ina da passport, na ce ba da passport. Nan take Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya sa hannu a jihun shi ya ɗauko kuɗi, bani mantawa, 2,500 ya bani, ya ce in je in yi passport. Na je ne passport na kawo ma malam. Malam shi ya ɗauke ni ya biya mana kuɗin jirgin sama, da ni da marigayi Malam Sunusu Gumbi da marigayi Alhaji Baba Gusau da shi malam. Haka malam ya haɗa mu ya biya mana kuɗin jirgin sama mu huɗu, zuwa da dawowa. Muka je abin nan Lagos, embassy na Egypt. Sai da muka je wajen su uku, malam bai bar ni ba sai da ya tabbatar an mun biza, an bani ticket, an shirya mun tafiya, sannan malam ya ƙyale ni. Alhamdulillahi, sannan na tafi Egypt, na je na dawo. Wannan shine wajen ɓangaren zangon karatuna na shahada. To bayan kuma na dawo, duk da haka ba na so in zauna ba na karatun littattafai, tunda a lokacin ina da wata mota wanda Accord 82. Sai na tafi gurin marigayi Malam Adamu na nan unguwarku a Ƙofar Doka. Sai na je na sa littattafai a gaban shi, na sa Mukhtasar Khalil ina karantawa, da ainihin Muƙama ta Hariri, da ainihin Alfiya ta Ibn Malik. Na sa wa'innan littattafai. Kullum da safe zan tashi anan, ina idar da sallah asuba kawai sai in ɗau mota ta sai in tafi Zaria. Idan na je, shi Malam Adamu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, idan suka isar da karatun wanda na iske a gabana, sai ce to ku ma malam uzuri, kun san daga Kaduna yake tasowa, ku bari mu yi nashi karatun, in ya idar sai mu ci gaba. Haka yake yi min wannan alfarma har zuwa lokacin da Allah ya nufa dai ya koma zuwa ga Allah. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Wannan ta janibin abin da ya shafi harkar karatu kenan. Sai kuma duk da haka dai, kamar yadda na ambata, akwai majalisai da aka riƙa yi a nan. Akwai wasu Larabawa Wanda suka riƙa karantarwa a nan JNI, Jama'atu Nasril Islam. Su ma ne ta attending ɗin irin waɗannan programs ɗin da ake darussa. Bayan wannan kuma sai matakin abin da ya shafi wasu mukamai. Nan dai a garin Rigacikun, alhamdulahi, daga cikin abin da nike da yaƙini, ni ne kusan jagora na farko wanda ta dalili na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta kafu a garin nan. Kuma kafin kafuwan nata, abin da na fara yi a tsohon gidana da yake Lungu, kafa makarantar Islamiyya. To wanda mafi rinjayen ɗalibanmu na garin Rigacikun, mafi rinjaye duk abin da wani ya tsotsa na ilimi kusan a wannan makarantar ya samu, wanda yanzu wasu su limamai ne, malamai ne a wasu gurare daban-daban, alhamdulillahi. Wannan shine. To a wannan lokaci ni ban shiga cikin fagen malamai masu wa'azi ba, domin ban kai matsayin ma a ɗora ni akan mumbarin wa'azi ba. Amma duk inda dai za a wa'azin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, da ni ake zuwa. Har na riƙa karambani, sai in je Sultan Bello da wuri kafin manyan malamai su zo su fara wa'azi, sai in fara. In wani babban malami ya zo, ni sai in tsaya. To ana nan har dai Allah ya nufa na samu fage, ina cikin malamai masu yin wa'azi a gaban marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a nan masallaci. Akwai wani direba ana ce mai Alhaji na Dumbi, ina nufin direban Malam Abubakar Gumi, shi yake zuwa da mota shi ya ɗauko malam ya kawo shi masallaci, in an tashi mai da malam gida. To da yawa in ne wa'azi a Sultan Bello, idan ya je ya aje malam, ɗoki yake ya dawo ya same ni a nan masallaci ya ce mun, wallahi har muka isa gida malam yana yabo yana addu'a akan wa'azin da kai. Wannan sai yake ƙarfafa mun gwiwa akan wa'innan abubuwa. To bayan wannan, lokacin da na kai matsayin hawa mumbari ina wa'azi, sai aka bani mataimakin saktare na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Kaduna. Lokacin Malam Umar Hassan Imam na Rimi College shine ainihin saktaren majalisar malamai na jihar Kaduna, kuma shine saktaren majalisar malamai na ƙasa, sai zamanto ni ne mataimakin shi. To ana cikin wannan tafiya da aka tabbatar da shine saktaren majalisar malamai na ƙasa, sai aka bani matsayin ni ne ainihin saktaren majalisar malamai na jihar Kaduna. Sheikh Muhammadu Rabi'u Aliyu Daura kuma shine shugaban majalisar malamai. To da na zama ni ne ainihin saktare, sai aka sa marigayi Sheikh Ahmad Usman Kauru a matsayin mataimaki na, ma'ana mataimakin saktare na majalisar malamai jihar Kaduna. To muna wannan tafiya a hankali a hankali, wata rana sai Sheikh Ismaila Idris, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, sai sa aka ɗauke ni a matsayin mataimakin sakataren majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya. Saboda haka in an zo duk daga sakatare, ni nike ɗaukar, ni nike shiftar rubuce-rubucen da za a yi, kuma ana so a karanta wani abu haka na Hausa, ni ake sawa ina karantawa a wannan gurin wajen wannan kenan. To ina kan wannan matsayi lokacin da na yi tafiya can da na ambata Misira. Sai Allah ya jarrabi ƙungiyar da rikici, wadda a wannan lokacin shaiɗan ya tsaya tsayin daka sai da ya raba mu. Kamar yadda muka sani, shaiɗan ba rago ba ne, yana da ƙoƙari, kuma ba jahili ba ne, malami ne, kuma ba yaro ba ne, tsoho ne. Sai da ya tsaya wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wadda ta taso da yin ayyuka, aka zo aka raba tsakaninmu. Sai aka ware aka ce Izalar Kaduna, Izalar Jos. A wannan lokacin ne ina Misira, da aka rabu biyu sai aka ba Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura riƙon ƙwarya. An yi wannan ne ana tunanin kila a shirya, wanda har Su Sheikh Zarban Algamidi, wanda Allah ya nufa ya rasu kwanan nan, da Sheikh Zarban da Sheikh Sale, su Sheikh Nami da manya-manyan malamai sun ta zuwa daga waje don su yi mana sulhu, wanda a ƙarshe abin bai yiwu ba.
Na'am.
Marigayi gwamnan banki Abdulkadir Ahmad, Allah ji kansa ya gafarta mashi, shi ma ya tsaya tsayin daka, aka yi ta kiran taro don a yi sulhu, abin bai yiwu ba. Shi kan shi marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ta kiran taro don a yi sulhu. Haka dai aka yi ta fama da ire-iren wannan matsaloli. A ƙarshe yau da kullum shi Sheikh Muhammadu Rabi'u Daura, bayan dawowa ta, ya ga fitinar shugabancin shi ba zai iya ba. Ƙarshe suka yi ittifaki cewa sun tabbatar da ni cewa ni ne shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na wannan janibi da ake kira Izala ɓangaren Kaduna.
Na'am.
Haka Allah ya nufa, duk da ƙarancin shekaruna a tsakaninsu a lokacin da ƙarancin ilimina, ni na riƙe ƙungiyar wajen tsawon shekara 20 kila ma da wani abu. Alhamdulillahi, ba alfahari nike yi ba, wayannan manyan malamai su suka jagorantar da ni, suka yi mun mubaya a matsayin ni ne shugaban su na majalisar malamai, su Sheikh Yakub Musa Hassan, su Sheikh Usman Isa Taliyawa Gombe, su Sheikh Habibu Yahaya Ƙaura. Wayannan su ne dattijai a ciki, irin su a Sheikh Abbas Isa Jega, irin su Sheikh Suraja Muhammad daga Gusau, da manya-manyan su irin su Sheikh Alhassan Sa'id Adam Jos, marigayi Allah ya gafarta masa, irin su Sheikh Yakub Musa Hassan Katsina. Duk su ne dai dattijan malamai da za a ambata a wannan janibin. A duk suka yi mubaya'a a lokacin tare da wannan tafiya. Su Sheikh Abdullahi Balalau, alhamdulillahi, a lokacin in an zo za a ambaci manya ko dattijai a tafiyar ƙungiyar Izala a lokacin ba su daga ciki. Su Malam Muhammadu Kabiru Haruna Gombe, alhamdulillahi, ba alfahari nike yi ba, su duk suna ƙanana ne a lokacin, domin wasunsu ma ni ne na sa aka fara ɗora su akan mumbari suka fara wa'azuzzuka, alhamdulillahi. Kuma tsakanina da Allah sun bani cikakken haɗin kai da goyon baya a lokacin da nike wannan shugabanci. Su Sheikh Abdullah Saleh Pakistan, su Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, su Sheikh Ibrahim Sabi'u Jibiya, duk dai mafi rinjayen wa'innan malamai, da su Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ya ji kansa, su Sheikh Muhammadu Rabi'u Aliyu Dauradin, dukansu haka suke tafiya ƙarƙashin jagoranci na. Alhamdulillahi, ana cikin wannan yanayi ne ko ana cikin wannan tafiya, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya nufa kuma shi Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad, wanda ya riƙe shugabancin ƙungiyar a ɓangaren administration, sai Allah ya mai rasuwa. To ni ina shugaban majalisar malamai na ƙasa, shi kuma yana shugaba na administration na ƙasa. Saboda haka kaga mu ne masu ansar ta'aziyya.
Na'am.
Saboda haka kacokan mu ɗin nan da na ambata duka muka tashi muka tafi Bauchi muna ansar ta'aziyya, iri na irin su Sheikh Abdullahi Balalau, Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura, da duk ɗaukacinmu muna nan. Sai aka aiko mana cewa Sheikh Sani Yahaya Jingir, a matsayin shi na shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, shugaban majalisar malamai na waccan ɓangare da ake cewa Izala Jos, sai ya aiko mana cewa zai zo ya mana ta'aziyya. Saboda haka muka zama cikin shiri. Da safe can ko sai gashi Allah ya kawo shi. Bayan da ya iso, alhamdulillahi, daga cikin abin da ba zan manta ba, akwai pick up da suka taho da ita cike da kayayyakin abinci wanda suka kawo don a kai gidan shi Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad.
Na'am.
Domin ɗabi'ar zaman ansar gaisuwa, za ka ga mata sun cika gida da 'ya'yaye da jikoki da surukai, dole a ɗan samu wani abu da za su ci. Malam ya zo da wa'innan.
Bayan da ya zo muka gaisa, ya yi ta'aziyyar zuwa Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad, sai kuma ya sake mana nasiha, ya ja hankalinmu mu da muke zaune da wa'inda masu karako shi. Ya ce yana jan hankalinmu, yau ina Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, aka ce ya koma zuwa ga Allah. Yau ina Sheikh Ismaila Idris, ya koma zuwa ga Allah. Ina Sheikh Usman Muhammad, ya koma zuwa ga Allah. Ina wani, ya yi ta lissafowa duk ɗaiɗaiku, su Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa lokacin duk sun rasu, ya yi ta ambatansu. Ya ce to yana haɗa mu da Allah kamar yadda wa'innan bayin Allah suka koma zuwa ga Allah, to mu ma a kwana a tashi wata rana haka za mu mutu mu koma zuwa ga Allah. Saboda haka yana kiran mu da sunan Allah, mu ji tsoron Allah, mu dawo mu dunkule mu haɗe mu zama abu ɗaya, manufanmu ɗaya, aƙidanmu ɗaya. Kowa in ya tashi zai ce Sheikh Abubakar Gumi da Sheikh Ismaila Idris su ne malamanmu, kuma babu wanda ya canza daga manufar ƙungiyar. Don me za mu rabu daban-daban mu kasu mu zo mu ta wannan? To kafin ya gama jawabi, duk wanda ke gurin ba wanda bai kuka ba. A ƙarshe aka amince za a haɗu. Aka ce to a ina za a haɗu? A daidai lokacin marigayi shugaban, koko in ce limamin masallacin Abuja, Malam Musa Muhammad, koko Malam Musa Ɗan Matsaro, kamar duk dai ana mai wa'innan lakabin, ya zo ta'aziyya shi ma. Nan take sai aka ce to ina za a sa taron da za a zo a tattauna a haɗu? Mu a wannan lokacin muna ganin ba za mu je Jos ba, kamar mun bi su ne. Su kuma ana ganin kamar su ma ba za su biyo mu a zo Kaduna ba. Sai wani ya ba da shawara ya ce to a je Abuja mana, National Mosque, a yi taron a can, tun da nan na kowa da kowa ne. Duk an gama wannan turka har wasu sun goyi baya. Sai shi Sheikh Sani Yahaya Jingir ce to shi yana ba mu shawara mu koma Sultan Bello mu zo mu taron nan.
Ainihin tushe ke.
Ya ce nan ne tushe, nan Sheikh Abubakar Gumi ya taso, nan ya fara da'awa. Shi kanshi Sheikh Ismaila Idris da Allah ya nufa ya raɗa ma ƙungiyar suna da farko, shi kanshi a gaban malam ɗin ya karatu. Duk kaga shi da ake tsammanin zai nuna bai yadda a zo Kaduna ba, yana faɗin haka duk sai aka yi kabbara, sai aka yi ittifaƙi cewa a zo Kaduna a yi taro Sultan Bello. Sai aka ce to an ba da sati 2 daga wannan rana, an ba da sati 2, sati mai zuwa kowa ya je ya zauna da ɓangaren mabiyansa a yi bayani, sati na sama kuma mu haɗu a nan Kaduna ni taro. Alhamdulillahi, haka aka yi kuwa. Kafin lokacin aka yi ta mana barazana, aka nuna kada mu zo mu taru a Sultan Bello, a zo a halaka mu ko ai kaza. Wasu ma suka ba da shawara a canza venue ɗin, ko kuma in mun zo mun haɗu mu shiga wata bus mu kaɗai shugabannin, mu je wani gida inda ba a san inda muka je ba mu taron a can. Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ji wa'innan maganganu, ya ce san bai goyi baya ba, tun da mun gaya ma duniya a Sultan Bello za mu taron nan, mu mai da al'amarinmu zuwa ga Allah, mu zo mu taro a gurin. Kuma bisa taimakon Allah, alhamdulillahi, haka muka zo muka yi taron a guri. Da aka yi taro, aka zo bayan an buɗe guri da addu'a, aka yi ta tattauna, aka yi ta tattaunawa. To sai aka yi wani abu a lokacin, tunda ai kowa yana kan tsarin shi. Wannan ɓangaren Izalar Kaduna kowa yana da shugaban malamai da mataimaka, yana da shugaban ƙungiya da mataimaka, ana da saktarori da mataimaka, ana da shugabannin 'yan agaji da mataimaka. Sai aka ce to a fara da majalisar malamai. Kafin ma a kai ruwa rana a zo ana ta kace na ce, ni sai na miƙe na ce ni na goyi bayan na sauka daga mukamin shugaban majalisar malamai, na yadda zan zama mataimakin Sheikh Sani Yahaya Jingir, tunda shi ne shugaban malamai a wancan ɓangaren, ni ma shugaban malamai a nan. Ai ba zai yiwu a shugabanni biyu ba a ƙungiya ɗaya, dole dai ɗaya ya sauka ya dropping, ɗaya ya zama shugaba. Nan da nan aka yi kabbara, Wasu kuma nan take suka kullace ni a zuci, suka ɗauka wai daman secretly, wai kaman kafin a zo wannan guri na riga na ba da su. Aka yi ta wannan gunagunin. To da aka yi wannan, to tun da ni a janibi na ni ne shugaba, na sauka na zama mataimaki, to sai shi kuma Alhaji na Alhaji a wancan lokacin, shi ma ya rasu ya koma zuwa ga Allah, shi ne shugaba na administration a ɓangaren Izala Jos. Sai aka ce to shi kuma ya mubaya'a ya zama mataimakin shugaba ga Sheikh Abdullahi Balalau. Akwai abin da na tsallake ban ambata ba ko dai mantuwa, amma kafin mu wannan taro na Kaduna, Sheikh Abdullahi Balalau ba shugaba ba ne, mataimaki ne. Shi ma abin da ya sa ya zama mataimaki, bayan rasuwar marigayi Sheikh Abubakar Imam Ikara. To sai muka zaɓe shi a matsayin mataimakin shugaba. Kuma alhamdulillahi, na san zai ji wannan fira ko wani zai ji ya bashi labari, ni ne convincing ɗinsa a lokacin ya zama mataimakin shugaba, kuma na tallata idea zuwa ga 'ya'yan ƙungiyar, aka tabbatar da haka. To lokacin da muka zo muka taso daga Baucin nan, kafin ranar shi Malam Abdullahi sun taso, ni suka biyo ni a nan, sai muka sa namu taron a Katsina, inda na ce an ba da sati ɗaya mai taro, sati na gaba kuma a zo nan Kaduna. A lokacin Malam Abdullahi Balalau suka zo nan, muka shiga mota tare zuwa Katsina. Malam Abdullahi ya ce shi ba yi buƙatar shugabanci, ni don Allah, don girman Allah, in zama shugaban ƙungiya, domin a lokacin mu a namu janibin shugaba na administration shine on top.
Shine on top, okay.
Amma su kuma su Sheikh Sani Yahaya Jingir a lokacin a nasu tsarin shugaban majalisar malamai shine sama. Ka gane bambancin da ke tsakani?
Na gane, Eh.
Saboda haka sai shi Malam Abdullahi yana roƙona in dawo in zama shugaban ƙungiya. Na ce wallahi ba ni da buƙata, kai za mu zaɓa a matsayin shugaban ƙungiya, ni kuma ya zama ina nan a matsayin shugaban majalisar malamai. Haka muka yi ta turka-turka da shi har Allah ya nufa muka isa Katsina, wanda kafin mu zo su ma wasu sun yi irin wannan tunanin. Nan take muka yi ittifaki, aka tabbatar da Malam Abdullahi Balalau shine shugaba, domin kada mu zo wajen wannan taro da za a yi ya zama mu ba mu da shugaba. Sai aka yi wannan ittifaki. Da aka yi wannan ittifakin, alhamdulillahi, ana zuwa sai shi Alhaji na Alhaji shi kuma sai ya zama mataimakin Sheikh Abdullahi Balalau. Kaga an yi balance.
An yi balance.
Nan ni a matsayin shugaban malamai na zama mataimakin Sheikh Sani Yahaya Jingir, shi kuma a ɓangaren administration Alhaji na Alhaji ya zama mataimakin Sheikh Abdullahi Balalau. Sai aka dawo kuma aka ɗauko shugaban agaji na ƙasa, sai aka ce to shi Imam Mustapha Sitti shi kuma ya yi mubaya'a ga Alhaji Isa Waziru Muhammad Gombe a wajen ɓangaren 'yan agaji. Saboda haka sai shi ma Imam Mustapha Sitti ya yi mubaya'a ma Alhaji Isa Waziru Muhammad Gombe, sai ya zama Isa Waziru Muhammad Gombe shine chairman, shi kuma Imam Mustapha Sitti shine mataimakinsa. Kaga nan ma an yi balance.
An yi balance.
To sai abin da ya rage cikin manyan mukamai, sakatare. To akwai Malam Kabiru Haruna Gombe a wannan lokacin, shi kuma sai aka ce to wancan sakatare kuma ya ma Malam Kabiru mubaya'a. To kaga an yi adalci, kuma babu wanda zai ce an rinjaye shi, an tafi daidai. Wannan ɓangaren malamai ni na zama mataimakin Sheikh Sani ya zama shugaba. Ɓangaren administration, mataimakin shugaban ɓangaren su Sheikh Sani Yahaya Jingir ya zama mataimakin Sheikh Abdullahi Balalau. In ka koma wajen 'yan agaji, shi kuma Imam Mustapha Sitti ya yi mubaya'a ga ainihin daraktan 'yan agaji. Saboda haka shi ya zama mataimakin shi, kuma wancan ya zama shugaba. Wajen saktare, wancan saktare ya yi mubaya'a ga Malam Kabiru Haruna Gombe. Kaga an tafi daidai. To sauran mukaman kuma sai aka raba, aka yi kwamiti, sore, sai aka yi wani kwamiti daban A ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abubakar Giro a Rigungun, aka ce to sauran mukaman da ba a ambata ba za a tura su ƙarƙashin wannan kwamiti a jiyan da za su tantance abubuwan, in sun gama aikin shi sai su kawo rahoto.
Na'am.
Haka aka yi wannan tsari, sai muka ce to a ci gaba da haɗuwa ana tafiya ana wa'azi tare.
Na'am.
Kuma bisa taimakon Allah haka aka ci gaba da tafiya. To a nan munasabar da ya sa dole in ambaci wannan, kaga a nan da ni ne shugaban majalisar malamai a wancan tafiya, yanzu kuma na dawo mataimaki. Ana cikin wannan tafiya sai su Sheikh Abdullahi Balalau, sakamakon wasu azuzzuka da aka yi, domin bayan an yi wannan haɗuwa, ai mun yi wa'azin farko a Dutse, Jigawa State, wanda duk ɓangarorin malaman sai da suka hau suka yi tofin alatsi ne, wanda duk ya sake raba kan wannan ƙungiya bayan ta haɗu, Allah ya la'ance shi, Allah ya mai kaza. Mutanen da ke gurin suna amin, aljanun da ba mu gani ma suna amin, mala'iku ma da ke gurin kowa yana amin. Amma a ƙarshe, kamar yadda na faɗi a baya, shaiɗan baya barin mutanen kirki su dunkule su tafi guri guda. Hatta 'yan siyasar Najeriya ba za su iya barin mu ba, domin sun san idan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta dunkule ta zama abu guda, to da izinin Allah duk inda ƙungiyar Izala ta karkata ta ce ga shugaban ƙasa, shi zai ci zaɓe.
Na'am.
Inda yau a jihar Kaduna ƙungiyar Izala a dunkule muke guri guda, wallahi da izinin Allah duk wanda muka ayyana muka ce shine gwamna, da izinin Allah shi zai ci zaɓe. A local government in muka haɗa kai irin shi zai faru. Sai aka zo 'yan siyasa suna nan suna faɗi tashin kada a bari kanmu ya haɗu, don sun san abin kamar threat ne gare su. Sannan wasu kuma waɗanda su gani suke wannan haɗuwar an danne su.
Haka yake.
Wani yana ganin ai da ina da mukami kaza, ko ina hawa kan mumbari ni ma babban malami ne, yau an wayi gari ba ni da wannan mukamin, da in tsaya gara a kashe wa'innan abubuwan gaba ɗaya. To da hanyar haka dai wasu suka sake jawo dalilin ƙungiyar ta sake rabuwa biyu, wanda har yanzu ba mu ɗebe tsammani ba, muna fata Allah ya nufa mu sake dunkulewa mu zama abu ɗaya akan abin da ya shafi wannan tafiya. To kaga kenan in aka zo yanzu ana maganar meye mukami na, kamar yadda na ga kun ambata, to da ina shugaban majalisar malamai a waccan tafiya, yanzu kuma na zama mataimaki, wanda daman can farko alhamdulillahi da ni aka faro tafiyar. Kaga ni ina da wani ƙwarewa wadda a tawa fahimtar wasu malaman ba su da irin wannan exposure ɗin, domin na riƙe shugabanci a wannan janibin, gashi kuma yau ina riƙe da shi a wancan, kuma daman tun farko da ni aka taho da tafiyar. Saboda haka akwai ɗimbin abubuwan da na sani wanda wasu ba sani ba. Wajen wannan janibi kenan, in dalili ya kama za ka yi mun wasu tambayoyi nan gaba ana iya yi, amma cikin tambayoyinku tana iya yiwuwa a yi tunanin me na fi mai da hankali a kai.
Na'am.
To ni kasancewar na taso a matsayin malamin makaranta, to gaskiyan magana asalan babu abin da na fi sha'awa kamar in shiga aji in koyar da yara, musamman wasu kalmomi masu tsada da mai risala ya faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ka riƙa karantar da yara addinin Musulunci yana gusar da fushin Allah a kanka, kuma alkhairi kake shukawa akan yara masu tasowa wanda nan gaba za su zama wani abu. To wannan ilimi da Allah ya sa ka ba su ko tarbiyya, to za su zama zakakurai nan gaba. To lokacin da ni har aka ɗora min nauyin shugabancin majalisar malamai, ban daina shiga aji ina koyarwa ba.
Amma daga baya zaman sulhu, tafiyar wa'azi zuwa gu kaza, dole ina ji ina gani da karantarwar aji da nake yi da ainihin koyar da ina da program a da na iyalina wanda na aje lokacin da nake karantar da su littattafai. ‘Ya'yana ma akwai lokacin da na ware ina karantar da su, amma wannan abin ya zo duk gaba ɗaya program ɗina na wannan tsarin ya rushe. To amma duk da haka dama ni ina rubuce rubucen littattafai wanda alhamdulahi na taɓa rubuta littafin da na raɗa ma suna Guzurin Ma'aura, kuma an buga littafin ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, an sassayar, alhamdulahi ya shiga hannuwan mutane. Akwai littafin da na rubuta na raɗa mai suna Mahimmancin Koyon Tajwidi da Karatun Alƙur'ani, shi ma an buga littafin kuma an fitar da shi. Akwai wani littafi da na gani wanda Asabuni ya rubuta littafin, sai na fassara shi, kore rikice-rikice da ƙaryace-ƙaryace dangane da adadin yawan matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin Yahudawa suna tuhuma me yasa zuri'a ko mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce su mata huɗu, amma shi yana da mata tara. To cikin wannan sai Yahudawa na shigo da shubuha wadda idan mutum yana da ƙaramin zangon ilimi sai su ruɗe shi. To sai na fassara littafin kuma na haɗa da ƙarin bayani akan wasu abubuwa. Akwai wani littafi da na ga wani malami ya yi a Jos, ya tara wasu hadisai wanda suke magana akan mata kaɗai, ana ce ma littafin Zadul Muslima, wato Guzurin Musulma. Sai na fassara littafin da Hausa, wanda alhamdulillah shi ma littafin mun karantar da shi a nan a Islamiyya, mata da yawa sun fa'idantu da littafin. Akwai wani littafi da na rubuta, matsayin waƙaf a addinin Musulunci. Abinda ake kira waƙaf, mutum ya ware wata gona da gida da wani hannun jari a wani kamfani da wasu gurare, ya nuna ko bayan ba yi raye wa'innan ba su cikin kayan gado, ya ware su ne domin a yi aiki na addinin Musulunci da wa'innan abubuwa. To wanda kuma Allah ya nufa ya sa ni ne wannan aiki, mai girma ɗan masanin Daura, Alhaji Sani Zangon Daura. An yi lokacin da nike riƙe da makarantar ƙofar gidansa. To a lokacin da nike riƙe da wannan makaranta ta ƙofar gidansa, ya taɓa samo wani littafi na Turanci daga abin nan daga Sudan, kamar yadda ya faɗi min. Sunan littafin What is Waƙaf, ma'ana menene waƙaf. Da ya samo littafin sai ya kai ma Sheikh Lawal Abubakar, Allah ya gafarta masa, don ya fassara littafin. Tsawon shekara ɗaya littafin na hannun Sheikh Lawal Abubakar bai yi aikin ba, sai ya je an so sai ya kawo mu. To sai na zauna ina bin littafin ina fassarawa. Idan na fassara, shi ɗan masani idan ya dawo daga tafiya sai in zo inda na fassara sai mu zauna da shi. Muna bin ayoyin, muna bin hadisan, muna bi inda na yi kurakuren Hausa ya gyara mun, inda ya ga wani hadisi na shigo da shi kamar hadisin ba mai inganci ba ne ko yana da rauni, ya nuna mun in canza. Haka muka yi har muka gama littafin, wanda alhamdulillahi Alhaji Sani Zangon Daura, ɗan masanin Daura, ya ware wasu gidajensa da wasu hannun jari a wasu kamfanoni da gurare masu ɗimbin yawa, ya ware ya nuna wannan ya ware shi don waƙaf. Kuma a lokacin bani mantawa, hatta nan wata makarantar islamiyyar mu ya ɗauki nauyinta, ya yi wani foundation, Maryam Education Trust Fund, wanda ita Maryam ɗin sunan mahaifiyarsa ce, ya sa sunan kuma ana amfani da shi. To akwai wannan littafin waƙaf. To akwai kuma siffofin malami mai wa'azi da manufofin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, domin a lokacin na ga baragadar da wasu malamai masu wa'azi suke yi.
To tun da ni ne a lokacin shugaban majalisar malamai, sai na rubuta littafi siffofin malami mai wa'azi da manufofin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Har ila yau akwai littafin da na rubuta na raɗa mai suna bayani akan ganin wata, domin a lokacin ana yawan rikice-rikicen ganin wata. Sannan akwai littafin da na rubuta bayanin malamai game da matsayin zubar da ciki, shi ma na rubuta shi. Sannan akwai littafin da na rubuta na raɗa mai suna Matar Ƙwarai Rabin Addini. Ga littafin kamar haka, za a iya gani, na rubuta ma littafin suna Matar Ƙwarai Rabin Addini. Kalmar matar ƙwarai rabin addini, na tsamo sunan ne daga wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah ya ce wanda duk Allah ya taimake shi da mata ta ƙwarai, to Allah ya taimake shi da rabin addini, falyattaqillaha fi shaɗaril baqi, ya ji tsoron Allah a sauran rabin. Wanda wani abu da zai baka sha'awa, inda za ka zo ka bi muƙaddamar da na yi a nan a cikin littafin, wanda yake taimaka mun a lokacin wajen rubutu da buga irin wa'innan littattafai, a Alhaji Muhammad Kabiru Kasim, Ƙofar Doka, Zariya. Kaga kamar yadda na rubuta sunan gashi tun a wannan lokacin. Wannan littafi an rubuta shi tun 1980, 1988, 1998 afuwan. Kaga tun lokacin, in ka ɗauka zuwa yau, littafin bai kasa shekara 23 ko da biyar daga lokacin. To a lokacin shi Malam Muhammad Kabir Kasim shi yake taimaka min da duk abin da zan rubuta a lokacin, kuma shi zai ɗab'i da sauran abubuwa, wanda dalilin wannan duk wanda ya taimake ni nikan sa sunansa kuma in mai addu'a, ma iyayen shi addu'a, in mashi fatan alkhairi. To duka a lokacin tare da shi muke irin wa'innan ayyuka masu albarka. Na rubuta littafi da na raɗa ma suna Aure da Abin da Ya Ƙunsa a Musulunci. Haka ne, aure a addini, kuma akwai aure a addinin Musulunci. To sannan kuma akwai wani littafi da na rubuta na raɗa mai suna Salafiya Wacce, sai na sa mai question mark, alamar tambaya, domin a lokacin matasa sun taso ana challenging su Imamu Maliki, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, ai su ba ruwansu da masabobin wa'innan, ai kawai kowa ya shiga ya kutsa ya nemo hadisi ya aiki da shi, su 'yan salafiya ne, ba ruwansu da masaba, ba ruwansu da kaza.
Eh, na'am.
To a lokacin sai na rubuta littafi na raɗa mai suna Salafiya Wacce. Kuma akwai littafin da na rubuta na tauhidi, Kalimatu Shahada da Abin da Ke Warware Ta. Duk na rubuta wa'innan littafin. Kuma kaga a yanzu haka kaga ga wani wanda na raɗa mai suna Jajircewa Akan Gaskiya, wato ma'ana istiƙama. Shi ma duk yana daga ciki wannan, duk daga baya na rubuta shi. Akwai littafin da na rubuta na raɗa mai suna Musulmi Ina Mafita, shi ma bayi daga cikin wa'innan da na lissafa. Akwai kuma wannan, shi ma ga shi, shi wannan lokacin da aka faro rikice-rikicen zagin sahabban nan na rubuta shi, na ce mai Al'adillatul Wadiha min Alkitabu was Sunna, ma'ana Al'adillatul Wadiha min Alkitabi was Sunna ala fada'il sahaba wa manzilatihim fi din radiyallahu anhu. Wannan littafin sunan shi Al'adillatul Wadiha min Alkitabi was Sunna ala fada'il sahaba wa manzilatihim fi din radiyallahu anhum. Duka alhamdulillahi suna daga cikin littattafan da na rubuta. Akwai wani wanda na rubuta na raɗa mai suna Amana Rigar Mumini, shi ma an buga shi ya fita. To nan na kawo wannan ne duk da yawan kaiwa da komowa da tafiye-tafiyen wa'azuzzuka da muke yi, ko na jiha ko na ƙasa ko na local government ko hidimomin gida da wasu ayyuka, wannan kuma bai da kusar da gwiwata ba akan rubuce-rubucen littattafai Ko cikin wannan satin akwai wata muƙala da na fara rubutawa, shi ma da izinin Allah zan fitar da shi, wanda na raɗa ma suna mal ilmu illa al'amalu bihi. Ba wani abu ake cewa ilimi ba face yin aiki da shi. Yana nan zan fitar. To a kusa da ƙarshe, daga cikin abin da na fi mai da himma ko hankali a kansa, alhamdulillah, akwai gine-ginen masallatai. Ba alfahari nike ba, in ka dubi nan ƙofar gidana akwai makarantar islamiyya kuma ga masallaci. Alhamdulillahi, wa'innan ayyuka ni na gina masallacin nan da kuɗina ba tare da karo-karo ba, wane ban kaza, wane ban kaza. Alhamdulillahi, bisa taimakon Allah ni ne wannan. Yanzu haka a wani gari da ake kira Dakwa da ke kan hanyar Abuja, akwai masallacin da ke ƙofar gidan dagacin Dakwa. Ni na fara ɗauko ginin masallacin har zuwa wani matsayi, sannan muka haɗu da wasu 'yan uwa aka rufe masallacin, wanda masallaci ne ginanne. Na tabbata wannan falo da muke ciki ya yi biyun shi. Bayan haka ga babban masallacinmu nan na garin Rigacikun da ke nan daura da Turkish ɗin nan, makarantar nan, ko a ce wanda bai da nisa da police station. Alhamdulillahi, tun daga neman filin da ƙoƙarin gina masallacin, inda za a zo a yi zube ban ƙwarya, in Allah ya so ya yadda, ko da rantsuwa ne ba zan kafara ba, kusan 65% abin da aka gida gurin, ko 70%, to ina da yaƙinin ko dai kuɗin da ya fito a jihuna ne ko abin da ni ne na samu da kaina na ginin. Bayan wannan, yanzu haka a can tsibiri da na ambata akwai masallaci da nake kan hanyar ginawa, wanda in Allah ya so ya da ba da daɗewa ba za mu yi ƙoƙari a rufe masallacin. Yanzu haka a nan bypass, irin wannan masallacin na Rigacikun irin su ɗaya, babu bambanci, sai dai wannan za a ce ya fi shi girma kaɗan, amma shi ma yana nan ina kan halin gina shi a yanzu ɗin nan halin da ake ciki, tare da neman taimakon Allah. In Allah ya so ya da ina kyautata zaton da izinin Allah nan da wata 3 na fata a ce na rufe saman masallacin. In Allah ya so ya yarda, mu nemi izini gurin fadan mai martaba Sarkin Zazzau mu fara gudanar da sallar Juma'a, sannan mu ci gaba da ƙarashe shi a hankali insha Allah. Yanzu haka akwai masallacin Juma'a a hayin banki. Asalin filin nan, alhamdulillahi, bisa taimakon Allah ni nasa aka fara neman gurin a lokacin Sanata Ahmad Muhammad Makarfi yana gwamna a jihar Kaduna. Muka yi amfani da matsayinsa muka roƙi wannan dama aka ba da filin, kuma shi ma ya taimaka da dukiyarsa da wani bawan Allah ɗan kasuwa ɗan siyasa ana ce mai Gayako, aka bi aka gina gurin. Yanzu haka yana nan, alhamdulillah. Haka masallacin Juma'a na nan Kawo, alhamdulillah, bisa taimakon Allah da mu Allah ya yi amfani kusan aka samu wannan masallaci na Kawo a yau. A nan unguwar Gwari akwai wani masallaci da ake ce mai masallacin Sardauna. To a lokacin ina malamin makaranta a nan unguwar Gwari, duk ranar Juma'a ni nike kwaso yara lokacin an wofintar da masallacin, zo a sa a share masallacin, a wanke, a fitar da tabarmin, a kakkaɓe abubuwa. Yanzu haka Allah ya nufa gurin ya zama masallacin Juma'a. Ina ma Allah godiya akan wannan. Masallacin nan da Sheikh Sunusi Khalil ke limanci na ƙofar gidan Alhaji Sani Zangon Daura, kai inda za ka tuna a can baya da shanu ake tarawa a gurin. To lokacin ina riƙe da wannan makarantar, ni ne takwan binsin ɗin shi mai girma ɗan masanin Daura. Na roƙe shi cewa waccan islamiyya Gurin nan lokacin ciki ake juma'a, na ce ranka ya daɗe, gurin nan yi mana kaɗan, da za ka ba da dama wancan gurin da kake tara shanu a mai da masallacin juma'an nan gurin, mu kuma nan makaranta mai occupying ɗin gurin gaba ɗaya. Tun ina bin shi a hankali a hankali har Allah ya nufa ya yadda. A lokacin akwai wani ragowar fegi guda biyu ko guda ɗaya ne na marigayi Umar Dukko, ya je suka sasanta, ban san yadda suka yi ba, ya ba da dama aka gina wannan guri. Nan abin da ya sa na ambato duk ire-iren wannan, domin ni na ganin Allah ya bani wani rabo mai kauri akan harkan mai da hankali akan samar da masallatai. Haka masallacin Sarkin Musulmi Bello, ko da in yau za a zo a lissafa waɗanda suka tsaya suka ba masallacin kariya, alhamdulillahi tarihi ba zai manta da ni ba, za a sa sunana a gurin. Kuma yanzu haka ina daga cikin board members na wannan masallaci. National Mosque da yake Abuja, alhamdulillahi lokacin da za a zo a sake neman gudunmawar gyara shi da sabunta shi, a lokacin Obasanjo yana shugaban ƙasa, Alhaji Atiku Abubakar yana vice president, ina ɗaya daga cikin wa'inda shugaban ƙasa ya shortlisting ɗin sunansu, na zama ɗaya daga cikin board of trustees, kuma har zuwa yanzu ina daga ciki wa'inda muke taruwa muke tattaunawa akan abin da ya shafi baiwa masallacin tsaro da kariya, alhamdulillahi. To wajen abin da ya shafi wa'innan abubuwa na abin da ya shafi gine-ginen masallatai, kila ma wani lokaci in ce har da makarantun islamiyya, ina da rabo mai tsoka. Fatan mu dai Allah ya sa wannan aiki ya zama karɓaɓɓe a gurin Allah mai girma da ɗaukaka. Ta bakin wani malami mai wa'azi, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, yakan ce ba farkon ba ƙarshen.
Ƙarshen.
Allah muke roƙo ya mana taimako ya mana jagora.
To ana gabata malam, yawan iyali fa?
Alhamdulillahi, kafin yawan iyali, ka san mafi yawancin malamai ba sa so su faɗi shekarunsu.
Na'am.
To wani lokaci in na zo ina faɗin shekaru na, wasu na ganin sun yi kaɗan. Wata rana na faɗu da wani mutum a Abuja, ni na tabbata tsakanina da Allah ya girme ni, amma yana gani na bayan mun gaisa ya yi ta murna, ya ce malam tun muna ƙanana muke sauraron wa'azinka a Sultan Bello a cikin mutane. Na ce masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi. To ni a tawa fahimtar, wato Allah ne ya sa ma ɗan abin da yake fitowa a bakin namu albarka. Tun muna yara ƙanana matasa ba mu isa ma wa'azin ba, manyan malaman ke barin mu muna miƙewa, to muna faɗin kalmomi. Saboda haka kwarjinin wa'azin da kwarjinin darajar aikin sai ya zama tun a wannan lokacin mutane suka ba mu abin nan. Galiban yanzu in na tashi ambatan shekaruna, nikan ce shekaruna 64.
Na'am.
To wasu sukan ga kamar anya shekarun nan ko ban rage ba.
Sun wuce haka.
Yauwa, suna ganin sun wuce haka. To har ma da abubuwa suka yi yawa, ɗazu na gaya maka ‘yan uwana abin nan a wajen mahaifina mu bakwai ne maza. To ni a bakwai ɗin nan ni ne na biyar.
Na'am.
Na farko akwai shi Alhaji Lawal Samba da ya rasu, Allah ya gafarta mashi. Bayan shi akwai Alhaji Abubakar Sambo, yana nan a raye. Akwai Alhaji Adamu Sambo, yana nan a raye. Akwai Alhaji Abdulkarim Sambo, yana nan a raye. Ni ne na biyar. Akwai ƙanina mai bina, masu bina guda biyu, akwai Alhaji Aliyu Sambo, akwai Alhaji Falalu. To kaga da na ji wannan kace na can, wata rana sai an zo wata hidimar ɗaurin aure, sai na ce da Allah mai zube ban ƙwarya in ji meye haƙiƙanin shekaruna.
Eh, na'am.
Aka faro lissafi, ana kyautata zaton Alhaji Lawal Sambo ya rasu yana da shekara kaza, shi kuma Alhaji Abubakar aka ce yana da shekara kaza, shi ma Alhaji Ado yana da shekara kaza, shi ma Alhaji Abdulkarim.
Haka dai.
Amma da aka bi diddigi Sai ana ta baba shi kanshi Abdulkarim wanda nake bi, ana kyautata zaton shekaru na bai kai ba. To amma dai wallahu alamu, bakin shekarun nake ba, a kai a kawo dai wata rana dole za a koma zuwa ga Allah, ko an ambaci shekarun daidai ko an rage. To wajen iyali yanzu haka maganar da ake ciki ina da mata guda huɗu. Alhamdulillah, muna fata Allah ya masu albarka. ‘Ya'yaye kuma rayayyu a yau ina kyautata zaton in ban kuskuren lissafi ba ina da 27 da takwas. Rayayyu ina da 28. Akwai kuma waɗanda sun rasu sun koma zuwa ga Allah, ina jin ba su kasa huɗu ba ko biyar, haka ne ko? Muna fata su waɗanda suka koma zuwa ga Allah, Allah ya masu rahama, waɗanda kuma suke rayayyun muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya masu albarka.
To Allah gafarta malam, wataƙila idan muka ce za ka iya tuno da ƙasashen da ka ziyarta?
To alhamdulahi, kamar yadda ɗazu na ambata, na tafi Egypt, amma wannan tafiya ce ta koyon karatu na ilimi. Duk da kamar yadda ɗazu na faɗi, wannan tafiya ta Egypt tafiya ce gajeruwa, amma ni a wajena ina ganin Allah ya sa mata albarka ƙwarai, domin ba kamar Najeriya ba ne. Yanzu ina nan falon, ɗabi'a irin ta mata, za a aiko a ce ba kaza, ba kaza, ba kaza. Ina nan za a aiko a ce wane ya rasu mu tafi mai ta'aziyya, wane zai aure, wane zai kaza. Kullum haka ake. Amma can tun da ba ruwana da kowa, iyaka gari na wayewa na fito in tafi aji, in na dawo na ci abinci na ɗan huta ne bacci, in tashi kawai in dukufa karatu. Sai ina ganin karatun da Allah ya bani iko na zauna ne a wannan lokacin, na samu nasibi mai tarin yawa. Inda zan iya samun irin wannan damar lokaci bayan lokaci, in fita ma ko da wata 3 in yi a wata ƙasa, in zauna ina karatu, to fa'idar da zan samu na tabbatar ba 'yar ƙarama ba ce. To na je Egypt tafiya ta karatu, kuma alhamdulillahi na je Sudan a tafiya irin ta musamman don wasu hidimomi na abin nan. Akwai lokacin da muka riƙa zuwa Malaysia, ina jin mun tafi aƙalla bai kasa sau huɗu ba, wanda tafiya ce muke aikin duba littafin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Akwai littafin da Malam Abubakar Gumi ya yi na tarjamar Alkur'ani da Hausa, akwai kuma tafsirin da Malam Abubakar Gumi ya yi na Larabci. To muna so mu daidaita fassarar da ke cikin can da tafsirin da ke nan, kada a samu tukka da warwara. To har ya kai matsayin dai muna aunawa, kuma alhamdulillah wannan tafiya galiban mun tashi yin ta mukan tafi da shi Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi. Shi ya taso daga Saudi Arabia lokacin yana karatu a can, mu mu tashi daga Najeriya mu haɗu da shi da Sheikh Hussaini Zakariya ɗan gidan Malam Yawale da na ambata, da ainihin Dr. Bashir Aliyu wanda yake Imam na Alfurkan a yau, da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir Sa'i na ƙasa a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, da wani ɗan uwa Dr. Dukku wanda yake malami ne a nan Jami'ar Ahmadu Bello University a ɓangaren karatun Hausa, wanda yana ɗaya daga cikin mutane na farko da ya yi gyaran Hausa a tarjama ta izufi 4 da marigayi Sheikh Abubakar Gumi ya yi. Allah ya ji kansa, shi ma ya koma zuwa ga Allah. To mukan tashi mu tafi Malaysia mai sati 3, shi ma mun je irin wa'innan ƙasashe. Saudi Arabia kuwa alhamdulillahi, in ban kuskuren fahimta ba, tun 81 ina Katsina ina karatu na fara zuwa umra da aikin haji, kuma daga lokacin na san ban taɓa yin shekara 2 a jere ba ban je aikin haji ba. Haka wani lokaci a shekara sai in je umra sau 2 ko sau 3. To ba zan iya ƙididdige yawan aikin hajjin da na je ba. Ƙasashen makwabta kuma nan kamar Nijar wa'azi ya kai ni, irin su Ghana, Burkina Faso, Benin Republic, duk wa'innan ƙasashen makwabta za ka ga cewa muna tafiye-tafiyen wa'azi. Alhamdulillahi.
Indiya kuma alhamdulillahi na tafi Indiya. Asalin abin da ya kai ni Indiya, akwai lokacin da na samu matsala a ƙafata wanda nan wani ƙashi da ke joint haka ya fita. To na tafi aka gyara mun ƙafar a wannan lokacin. To na tafi Indiya ma akan irin wannan munasabar. To wannan dai shine ƙasashen da zan iya tunawa a yanzu wa'inda Allah ya nufa na tafi.
To Allah gafarta malam, wataƙila mai sauraro zai so ya ji wani irin abinci ka fi sha'awan amfani da shi.
To alhamdulillahi, ni abinci na mai sauƙin fahimta ne. Idan ka zo gidan nan nawa kai kwana 3 ko 7, za ka gane mafi yawancin abincin da aka fi yi. Galiban za ka iske da rana an fi yin koko, na fi cin shinkafa da wake. Wasu ranakun kuma kamar da daddare ko da ranan ma a wani lokaci na fi so a yi min tuwo miyar kuka. Za ka ga an yi wani lokaci yaran gida su ba su da sha'awa, ni kuma shi na fi sha'awa. Kuma da safe in son samu ne na fi so in karya da koko da ƙosai ko da koko da fanke. Galiban abincin da na fi ci kenan. Wani lokaci kuma nikan sa a yi mun ɗan wake, musamman a wata ayyanannen rana. To duk akwai ire-iren wa'innan abubuwa, alhamdulillah.
To malam, da ƙarshe menene ya burge ka?
To ni babban abin da ya fi birge ni a rayuwa, wato nikan so a ce in ga malamin addini na musulunci ya siffantu da siffar malintaka, ba in ga mutum yana malamin addini yana kyamar malintaka ba. Wato wannan shi ya fi birge ni, in ga malami da kwarjini da haiba da alama ta malintaka, yanda in kana gamuwa da shi a hanya ko baka san shi ba ka san malami ne. Nikan so a gidan malami a samu abu uku: a samu masallaci, a samu makaranta ta islamiyya, a samu almajirai. Ba kawai in zo gidan malami ba in ga daga shi sai 'ya'yan shi kaɗai, nikan ji kyamar wannan. Kuma in ga malami da irin wa'innan ɗabi'u guda uku, wannan yana burge ni gaskiya tsakani ga Allah.
Na'am. Mun gode sosai da wannan dama da aka ba mu. To ban sani ko akwai abin da za ka ƙara ne?
To a ƙarshe ni abin da zan ƙara bayi da yawa gaskiya, kamar yadda ɗazu na gaya maka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna wata ƙungiya ce mai albarka da Allah ya sa mata albarka. Kaga cikin bayanai na da na koro, bayan da za a yi nisa face sai kaji na ambaci sunan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ko sunan Sheikh Ismaila Idris. Hamma na ambaci Sheikh Ismaila Idris ya zauna nan Kaduna kuma ya yi karatu a gaban marigayi Sheikh Abubakar Gumi. A daidai lokacin ne ma Allah ya ba shi rabo mai girma ya shiga aikin soja. Kafin ya shiga aikin sojan nan, farko-farkon al'amari lokacin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana karantarwa, yana ɗan fito da bid'o'i a hankali a hankali, ɗaya bayan ɗaya, har wata rana ya zo da wani littafi na tauhidi daga ƙasar Saudi Arabia, wanda mutanen Saudiya suka rubuta littafin. An raɗa ma littafin suna Anwarin Rahmaniya, wanda wannan littafi ya fidda wasu fagage da wasu gurare na abin da aka faɗi na wasu bidi'o'i a littattafan Ƙadiriya ko a littattafan Tijjaniya, wanda aka yi indicating, aka yi alama cewa wanda ya yadda da wannan abubuwa ya yi kuskure. To malam ya fara shigo mana da wannan littafi Anwarur Rahmaniya, wanda ya karantar da mu littafin, kuma muka samu kwafi muka yi ta wa'azi da shi. Ana nan sai wani malami mutumin Ghana sai ya rubuta wani littafi wanda ya raɗa ma suna Risalatu Da'i ila Sunna wal Jazar anil Biɗa, in ban manta sunan littafin ba. To wannan littafin ya yi kama da Anwarur Rahmaniya ɗin nan, Amma akwai ƙarin bayani da abubuwan da ba shi a cikin Anwarin Rahamaniya. Shi ma malam ya sa littafin a gidan shi aka karantar, kuma aka rarraba ma ɗaliban ilimi suka ci gaba da wa'azi da shi. Ana nan sai shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sai rubuta wani littafi ya raɗa mai suna Al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Wannan littafi Al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a, wata rana Sheikh Ismail Idris sai ya ɗauki littafin nan ya wa'azi da shi a masallacin Sarkin Musulmi Bello. Da ya wa'azi da shi aka fito aka yi ta hayaniya kamar za a buga faɗa, wannan ya zagi, wannan ya maganganu, kamar za a cinye Sheikh Ismail Idris ɗanye. To ana nan sai Allah ya nufa ya shiga aikin soja, wanda karan farko aka yi postin ɗin shi Ibadan. Daga Ibadan aka sake dawo da Sheikh Ismail Idris Kwantagora. Daga Kwantagora aka yi postin ɗin shi ya koma Jos. Wa'azi kullum man Sama'ila duk inda ya je bai daina wa'azi ba, duk inda ya je yana ci gaba da wa'azi. Wani lokaci ya ci sa'a wa'inda aka haɗa shi aiki da su, shugabannin sojojin da ke gaba da shi, wa'inda ke riƙe da gurin da yake zaune ko GOC ne ko wani mai kama da haka, wasu ya samu haɗin kansu, wasu kuma in suna da wata aƙida daban su nemi hana wa'azin. To akan wannan da ya ga ƙungiyar ta fara bunƙasa, sai ya nemi a ɗaga, wato a raɗa ma, bari ya raɗa ma ƙungiyar suna don aikin kada ya tsaya ko da shi bayi nan. Da wannan dalili sai ya raɗa ma ƙungiyar suna Jama'atu Izalatul Biɗa. Sheikh Ismail Idris ya fara raɗa wannan suna. Sai suka sa ranar da za a ƙaddamar da ƙungiyar a nan garin Jos. Wannan ya faru wajen 13 ga watan Septemba in ban manta ba, 78. Sai ya aiko ma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da wannan bayani, kuma suka roƙi Malam Abubakar Gumi ya zo ya zama shine guest speaker. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ranar da za a zo sai ya wakilto marigayen nan guda biyu, ya wakilto Sheikh Lawal Abubakar da Sheikh Ibrahim Arab akan su su zo su wakilce shi. Sai Malam Abubakar Gumi ya rubuto wasiƙa, ya yi godiya, ya yi murna, ya ce to amma ba zai samu dama zuwa ba, amma ga nan ya wakilto Sheikh Lawal Abubakar da Sheikh Ibrahim Arab su zo su wakilce shi. Ya ce to na ga ƙungiyar kun raɗa mata suna Jama'atu Izalatul Biɗa, to in kun gusar da bid'an me za ku yi? Saboda haka sai Sheikh Abubakar Gumi ya yi umarni ya ce ku ƙara mata wa Iqamatus Sunna. Saboda haka daga nan aka samu Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. To kaga Sheikh Ismail Idris ɗin nan, duk yanda za a kai a kawo, ko mutum yana ƙarƙashin jagorancinsa a yau ko bai ƙarƙashi, to alhamdulillah dai shi Sheikh Ismail Idris shi Allah ya ma arzikin kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. To ni kira nake so in ƙara yi ga malamai wa'inda ake kira zuwa ga sunna, duk sauran ɗaliban ilimin nan da ke kiran kansu salafiya kamar yadda na ambata, da wa'inda ma suke karatun amma ba su danganta kansu da ƙungiyar ba, amma suna nan ahli sunna ne. To duk wanda dai ka bibiya ya samo haskensa ne daga wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Akan wannan nake ƙara kira ga shugabannin wannan ƙungiya na ɓangarorin biyu gaba ɗaya, kamar yadda Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya kira, ina da ya ƙara kiran wa'innan 'yan uwa da abokai namu da malamanmu da almajiran ma da suke ƙasa da mu, don Allah, don girman Allah, mu ji tsoron Allah, mu zo mu haɗe, mu dunƙule, mu zama abu ɗaya, mu riƙa tafiya tare. Duk ɗacin haɗuwa ya fi zaƙin rabuwa. Duk ɗacin haɗuwa ya fi zaƙin rabuwa.
Almuminu alladhi yukhalidu nasa, muminin da yake cuɗanya da mutane, wa yasbiru ala azahum, yana haƙuri da cutar wasu, khairun min muminu alladhi la yukhalidu nasa, ya fi alkhairi fiye da wanda baya iya cuɗanya da mutane, wala yasbiru ala azahum, baya haƙuri da cutar wasu. Wallahi da za mu yadda mu yi haƙuri, mu dunƙule, mu zama abu ɗaya, mu tafi tare, to da mun ba maraɗa kunya, kuma da mun bar ingantaccen tarihin da duniyar musulunci ba za ta manta da mu ba. Kuma ƙungiyar in ta zama haka, to abin da za mu haifar na alkhairi a ƙasar, babu gwamnatin da za ta zo ba tare da ta rungumi wannan ƙungiya ba, yanda za a yi ayyuka daban-daban na addinin musulunci. Amma kullum rarraba rauni take kawowa. Allah ya ce mana wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabiri. Kada ku riƙa munaza'a, jayayya, kai ka ja ni in ja, kai ka ja ni in ja. Allah ya ce in kuna wannan jayayya fatafshalu, sababinta za ku watse. In kun watse wa tazhaba rihukum, ƙarfin ku zai tafi. Me dunkulallen maganin da za mu sha? Sai Allah ya ce mana wasbiru, ku yi haƙuri da juna, inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Saboda haka ina roƙo ga 'ya'yan wannan ƙungiya mai albarka, wallahi da za mu yi haƙuri mu zo mu dunƙulu guri guda mu tafi tare, to fa'idar da za mu haifan ma ƙasan nan ta fi yawa fiye da mu tafi a rarrabe. Allah ya sa mu fahimci wannan kira kuma mu koma kan mahaɗa ingantacciya.
To mun gode sosai, malam.
Masha Allah.